إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana da mahimmanci sosai saboda yana taimakawa wajen ƙara samun natsuwa a cikin zuciya, yana taimakawa wajen samun imani, yana taimakawa wajen mutum ba zai ji kasala ba a cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce shi ko kuma ya hana shi. Idan ba manta ba, a darsan da suka gabata mun gabatar da bayanai iri-iri akan matashiya daban-daban waɗanda suka ƙunshi manufofin shari'ar addinin Musulunci. A yau muna tare da wata manufa mai matuƙar mahimmanci, wato manufofin yin sallama. Manufofin yin sallama. Waɗanne ne manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da yin sallama? Abin da ake kira yin sallama shine idan za ka shiga gida ko idan ka zo guri ko kuma idan ka haɗu da wani, ka ce mai assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce sigar sallama wacce ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A addinin Musulunci ya kwaɗaitar zuwa cewa duk lokacin da mutum ya haɗu da mutane ko kuma idan ya je wajen su ya musu sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ya ayyuhan nasu afshu salama, ya ku mutane ku ɗaiɗaita sallama, wa at'imu ta'ama, kuma ku ciyar da abinci, wa sallu, ku yi sallah, wan nasu niyamun, mutane suna bacci, tadkhuluna aljannata bi salam, za ku shiga aljanna kuna cikin aminci. Wasu malaman tarihi suna cewa wannan hadisin shine farkon hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da ya je Madina. Wannan hadisin shine farkon hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da ya je Madina. Saboda haka kaga wannan yake nuna cewa sallama tana da matuƙar muhimmanci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama, afshu assalama, ma'ana ku ɗaiɗaita sallama. Sannan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku taɓa yin imani ba har sai idan kun so juna. Mana ba yadda za a yi ku yi imani sai ma'ana cikakken imani sai idan kun so juna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana shiryar da ku zuwa wani abu ba wanda in dai kuka yi shi to za ku so juna. Annabi sai ya ce afshu salama bainakum, ku ɗaiɗaita sallama a tsakaninku. Duk lokacin da ka ce assalamu alaikum, kaga kana yi wa mutum addu'a ne, mana amincin Allah ya tabbata a gare ku. To duk mutumin da ya san girman wannan kalmar to lallai zai ji daɗi duk lokacin da ya ji ka faɗa masa ita. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallama saboda manufofi waɗanda suke masu ɗimbin yawa. Na farko shine ijabu ta'aluf wal mahabbati bainal mutalaqin, ma'ana wannan zai taimaka wajen soyayya ta tabbata tsakanin waɗanda suka haɗu da juna. Ma'ana yanzu duk lokacin da mutum ka haɗu da shi ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to wannan zai sa ya soka, zai sa ku samu haɗuwar jini da shi. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan sallama har aljanna ma ana amfani da ita, wa tahiyyatuhum fiha salam. Saboda haka zai jawo mutum ya zama cewa ya ji daɗi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wancan hadisin da ya gabata, yake cewa afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, Bana shiryar da ku zuwa wani abu ba wanda idan kuka yi za ku so juna? Sai ce afshu salama bainakum, ma'ana ku ɗaiɗaita sallama a tsakaninku. Kaga wannan yana nuna cewa tabbas ɗaiɗaita sallama yana daga cikin abubuwan da za su kawo wa mutane jin daɗi da kuma soyayya a tsakaninsu. Yana daga cikin manufofin sallama shine izalul wahsha wata ƙato. Duk lokacin da mutum kai masa sallama, to za ta gusar da kewar da yake ciki. Yanzu mutum ko da tunani yake haka, ya tsaya yana tunanin wani abu, da ya ji ka ce assalamu alaikum, wannan sai ya jawo sai kawai ya farga ya ji abin da ka faɗa. Saboda haka in yana cikin wata kewa, wannan sai ya sa ya zama cewa ya dawo ya ji abin da kake faɗa. Sannan daga cikin manufofin sallama shine zai yanke wa mutane ta ƙato, mana idan akwai wani abu a tsakaninku da mutum, in dai kana masa sallama zai iya yankewa. Shi yasa aka yi umarni da cewa ko da gaba kuke yi da wani, to ku dinga yin sallama, ku dinga yin sallama a tsakaninku. Tabbas lallai yana da matuƙar mahimmanci cewa mutum ya gane cewa yin sallama yana gusar da gaba, yana gusar da abubuwa waɗanda suke marasa kyau a tsakanin mutane. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kaga amincin Allah idan ya tabbata ga mutum, ya samu tsira kuma ya samu ɗaukaka. Yana daga cikin manufofin da sallama ta ƙunsa shine satrul aurati anid dakhil, kare al'aura ga mutumin da zai shigo. Galiban idan mutum yana gida, to za ka samu yana wani hali wanda ba kowa yake so ya gan shi ba. Wani za a ga idan yana gida da'iman yana zaune da gajeren wando. Akwai mutanen ma da idan shi da matarsa ne za su iya zama tsirara, musamman sababbin aure. To amma duk lokacin da ka yi musu sallama kafin ka shiga, ba kai irin yaya ƙofar nan ba irin yadda wasu ke kawai su buɗe ƙofar gida ko kuma kawai su shiga cikin gida, to sai ka ga cewa wannan sai ya sa idan suka ji sallamarka sai su tsaya su gyaggyara inda wani abu da za su gyaggyara. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, suka ji ka suna wani hali ko suna jima'i ko kuma suna wani hali ko sun sa wasu kaya wanda ba sa so ka gansu a wannan halin, to da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, to kawai sai su gyaggyara da sauransu. Kuma shi ne dalilin da yasa ba a so daga kayi sallama ka shiga. Dole ana so ka ce adkhulu, in shigo. In ka ce na shigo, dole sai ka jira tukunna an baka izini tukunna sannan ka shiga. Na haka lallai yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari wajen ya ga cewa ya yi wannan sallama, saboda sallama za ta taimaka wa mutum wajen ya zama cewa ya gusar da ganin al'aurar da zai iya fadawa a kansa. Wani lokacin mutum zai iya zama yana wata hira ne da baya so ka ji, to amma daga zarar ka masa sallama, idan ya jiyo sallama daga waje, to ya tabbatar da cewa wani ne yake so ya shigo. Don haka kaga idan yana da buƙatar ya gyara da sauransu, sai ya ƙoƙari ya gyara. Don haka wannan yake nuna mana cewa daga cikin manufofin sallama shine don a samu damar da za a suturci al'aurar da ba a so wanda zai shigo gida ya ganta. Daf'ur ribati anhu, yana daga cikin manufofin sallama da kuma neman izini idan mutum zai shigo gida shine zai sa ba za a yi kokwanto wajen wanda zai shigo ba. Yanzu kaga mutumin da kawai za a gan shi ya faɗo gida, ƙila tsorata ma idan aka gan shi, ƙila tsorata ma idan aka gan shi. To amma idan mutum ya sallama, to wannan sai ya sa za a gane cewa tabbas mutumin kirki ne wanda zai shigo. Domin idan ba mutumin kirki ba ne, kawai ba shi da buƙatar ya sallama, kurin zai faɗo gidan ne kawai sai dai a gan shi ya faɗo ba tare da an san da shigowar shi ba. Kaga wani abu da ya faru a South Africa, wani ɗan wasan Olympic ya kashe budurwarsa shekarar da ta wuce. Abin da yake faɗa shine yana cewa da ta shigo ya zaci ko ɓarawo ne, shi yasa ya harbe ta. Har yanzu ana nan ana yin shari'a. To kaga a matsayin mu na musulmai, inda musulmai ne, duk da an ce ƙarya yake yi, kawai kashe ta yi, amma dai in abin da ya faɗa gaskiya ne, kaga in mu a matsayin mu na musulmai ne haka ba za ta faru ba. Saboda me? Saboda idan zaka shiga zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To kaga wannan zai sa idan akwai wani abu da za a gyara sai a gyaggyara, kuma babu yadda za a yi Wanda ka shiga wajen ya yi zaton cewa ka shiga ne da wata mummunar manufa. Domin in dai da mummunar manufa ka shiga, to ba zai yiwu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba. Dole sai dai kawai ka faɗa kamar yadda arna suke yi. Husulul isti'nas, husulul isti'nas, za a samu isti'nas, ma'ana duk lokacin da ka shiga gida to kai sallama, to za a samu kewa, za a ji daɗi lokacin da ka shiga wannan gidan. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kada ku shiga gidan da ba naku ba har sai kun yi isti'inasi, ma'ana kun ɗeba kewa, sannan kuma kun yi wa mutane sallama, ma'ana mutanen da suke gidan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ju'ila al-isti'zanu min ajli al-basar. An sanya neman izini ne ba don wani abu ba sai don kar idan mutum ya fada wani abin da yake ba a buƙatar ya gani. Don haka dai da wannan za mu fahimci cewa lallai yin sallama duk lokacin da mutum zai shiga gida to tabbas yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da alkhairai masu ɗimbin yawa. Yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da alkhairai masu ɗimbin yawa, saboda duk lokacin da mutum ya yi sallama to tabbas za a samu jin daɗi kuma za a ɗeba kewa da shi, kuma wannan zai taimaka ya zama cewa bai faɗa ya kalli wasu abubuwa na haram ba waɗanda ba a yi nufin ya gansu ba. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa tabbas addinin Musulunci addini ne wanda yake mai tsarki, addini ne wanda ya kula da haƙoƙin mutane. Kaga idan ka kalli sallama, dukka kusan maslahohin da suke cikin sallama suna faɗawa ne akan wanda aka yi wa sallama. Saɓanin idan ka kalli wasu addinan wanda za a ga ba su da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka kaga na farko ka yi wa mutum addu'a da aminci, sannan kuma abu na biyu ka yi masa abin da zai ji daɗi, saboda zai samu dama idan zai gyaggyara wasu abubuwan, yana da damar da zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya gyaggyara abubuwan ta yadda hankalinka ba zai faɗa akan abin da ba shi da buƙatar ka gani ba. Idan ba a manta ba, mun yi bayani a taƙaice akan abin da yake da alaƙa da manufofin yin sallama, inda muka yi bayani cewa daga cikin manufofin sallama akwai samun soyayya tsakanin mutane waɗanda suka haɗu. Sannan kuma sallama tana taimakawa wajen ɗeba kewa, tana taimakawa wajen samun ingantacciyar haɗuwa tsakaninka da wanda ya maka sallama, saboda lokacin da ya maka sallama za ka samu damar da za ka kautar da dukkan wani abu da baka so ya gani. Da haka lallai muna fatan a wannan ɗabi'a ta sallama za mu yi ƙoƙari mu ɗaiɗaita ta a tsakaninmu, saboda akwai lada mai ɗimbin yawa, akwai lada mai ɗimbin yawa. Kuma abin da aka fi so shine idan mutum zai yiwu to ana so ya zama ya yi sallama cikakkiya. Saboda haka sallama cikakkiya shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka ce assalamu alaikum kana da lada 10. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah kana da lada 20. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kana da lada 30, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka ana so idan misali ka zo yin sallama to sai ka yi sallama cikakkiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan shi ma wanda zai mayar da sallamar an so idan zai yiwu ya mayar maka da mafi kyawun abin da kai. Saboda haka idan da za ka ce assalamu alaikum, to an fi so shi kuma in ya tashi ya ce maka wa alaikumus salamu wa rahmatullah, ko ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Sai dai ya wajaba idan mutum ya zama cewa ya yi maka sallama to kai kuma ka mayar masa da irinta ko makamancinta. Kar mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, kai kuma ka ce masa wa alaikum assalam. Wannan kuskure ne. Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Duk lokacin da aka gaishe ku da wata gaisuwa to ku yi ƙoƙari ku mayar da mafi kyawunta ko kuma irinta. Saboda haka kada a yi maka sallama ka mayar da mafi ƙarancin abin da aka yi maka.
Lallai idan aka yi maka sallama, to ka mayar da sama da abin da aka yi maka ko kuma kwatankwacinta. Akwai abin da malamai suke faɗa game da sallama, shine yin sallama sunna ne, amma kuma mayar da ita wajibi ne. Saboda haka lallai ya wajaba duk lokacin da ka zo za ka yi sallama, to ka kula da halin da mutum yake ciki. Kada ka yi wa mutum sallama a halin da ba zai iya amsawa ba, don kar ya shiga cikin zunubi. Kaga akwai halayen da suka ce bai kamata a yi wa mutum sallama ba. Daga cikin guraren da malamai suka ce kar a yi wa mutum sallama a irin waɗannan guraren, in mutum yana karatun Alƙur'ani. Kaga idan mutum yana karatun Alƙur'ani, bai kamata kai masa sallama ba, saboda idan kai masa sallama, la'alla wannan zai iya jawowa ya zama ya kasa mayar maka, sai ya zama kila ya ɗauki zunubi ko kuma kai ka ɗau zunubi. Sannan akwai malaman da suka yi maganar in mutum yana cin abinci, zai iya yiwa wani idan ya magana lokacin da yake cin abinci zai iya jawowa ya shaƙe ko kuma wani abu ya same shi. To abin da ya fi shine kar ka masa sallama lokacin da kaga yana cin abinci, musamman a hanya ne ka zo ka same shi. Sai dai in kaga yana hira yana menene, to kaga wannan zaka iya yi masa sallama ko wani abu makamancin haka, tunda ka san ba zai cutar da shi ba. Saboda haka dai yana da kyau a kula sosai duk lokacin da aka yi maka sallama, ko da a rubuce ne, to ya wajaba ka mayar da wannan sallama. Idan aka rubuto maka sallama a wasiƙa, aka ce "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu", sannan kuma mutumin ya zo ya rubuta abin da ya rubuta, to ya wajaba kai ma ka mayar masa da abin da ya rubuta. Ya wajaba ka mayar masa da abin da ya rubuta, saboda in ba haka ba zai zama ka saba wa Allah, domin malamai suna cewa alkitabu kal khitab, ma'ana kamar yadda magana take haka ma rubutu yake, hukuncin su ɗaya. Da kamar yadda an yi maka sallama da baki ya wajaba ka mayar, to haka idan aka rubuta maka a wasiƙa, nan ma ya wajaba a gare ka ka mayar da sallamar da aka yi maka. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da suka sawwaƙa game da manufofin yin sallama. Sai dai tunda na ga cewa akwai ɗan abin da ya rage na lokaci, to akwai wani abu da yake da mahimmanci wanda za mu yi magana da shi domin mu ƙarasa ɗan lokacin da ya rage mana. Akwai abin da ake kira ƙazafi. Abin da ake kira ƙazafi shine ka jefi ɗan uwanka da zina ko kuma luwaɗi, ko kuma abin da ko ka faɗa masa wata kalmar da take nuna kana jifansa da wannan, kamar ka ce mai shege. Kaga idan ka ce mai shege yana nuna ba shi da uba, in dai ba shege na zagi kake nufi irin na Hausa ba. To addinin Musulunci ya haramta irin waɗannan abubuwan. Addinin Musulunci ya haramta yin ƙazafi, ya haramta yin ƙazafi. Wannan addinin Musulunci ya sanya haddi ga duk mutumin da ya yi ƙazafi. Duk mutumin da ya yi ƙazafi, addinin Musulunci ya yi umarni da cewa a yi masa a bulala 80, matuƙar bai kawo shaidu guda huɗu ba. In ya kawo shaidu guda huɗu, shikenan. Sannan kuma in bai tuba ma har shahadarsa ba za a ansa ba. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta yin ƙazafi ba don wani abu ba, saboda yin ƙazafi yana daga cikin cutar da mumini. Allah kuma ya hana cutar da mumini. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina." Tabbas dukkan waɗanda suke cutar da muminai maza da kuma muminai mata bighairi maktasabu, ba tare da sun yi wani abu ba, to faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, tabbas sun ɗauki wani laifi da kuma zunubi wanda yake mabayyani. Don haka lallai yana da kyau mutum ya lura wajen shiga mutuncin ɗan uwansa. Duk lokacin da ka danganta ɗan uwanka da wata zina ko kuma wani abu mummuna, to lallai ka ji tsoron Allah. Na farko dai ga zunubi mai girma wanda zai same ka. Sannan na biyu, kamar yadda malamai suke cewa, zai yi wahala mutum ya zama cewa ya aibanta ɗan uwansa da wani laifi face sai ya aikata irin wannan laifin kafin ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ƙazafi daga cikin manya-manyan zunubai, ya ƙirga ƙazafi daga cikin manya-manyan zunubai, kamar yadda yake cewa a cikin hadisi: "Ijtanibu as-sab'al mubiqat", ma'ana ku guji abubuwa guda bakwai waɗanda suke hallakarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo zina, sannan kuma daga ciki ya kawo qadh al-muhsanat, ya kawo qadhful muhsanatil ghafilat, qadhful muhsanatil ghafilat, ma'ana yi wa waɗanda suke muminai ƙazafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa guda bakwai a cikin wannan hadisin, inda yake cewa ijtanibu sab'a al-mubiqat. Qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzan Allah, wa ma hunna, waɗanne ne? Sai ce ashirku billah was sihr wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa aklu riba wa aklu mal al yatimi wa tawalli yawm az-zahf wa qasful muhsanati al mu'minati al ghafilat. Shine na ƙarshe. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta yin ƙazafi. Don haka kaga babu zina kenan wacce muka faɗa a baya. Abubuwa ne guda bakwai amma babu zina a ciki. Zinan da muka faɗa kuskure ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ƙazafi daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Akwai manufofi da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta yi wa mutane ƙazafi. Na farko dai domin ya kare mutuncin mutane, domin yana daga cikin manufofin shari'ar addinin musulunci shine kare mutuncin mutane, kare mutuncin mutane. Saboda haka a addinin musulunci yana kare mutuncin mutane, domin shiga mutuncin mutane yana daga cikin manya-manyan zunubai, kuma zai sanya mutane ba su ji daɗin rayuwarsu ba. Abu na biyu shine daf'u dhununil mutanawwi'a anil maqdhuf. Wannan zai sa shar'anta bulala ko kuma haddi ga wanda ya ƙazafi, to zai jawo a kare shi wanda za a yi wa ƙazafin daga duk wani zato da za a iya yi masa. Saboda inda an bar ƙofa a buɗe, to kowa idan ya ga dama sai ya yi wa wanda yake so ƙazafi, sai wa wanda yake so ƙazafi. Amma domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mutuncin mutane, sai ya umarni da cewa lallai a nisanci wannan ƙazafin, kuma ya nisanta cewa duk wanda ya ƙazafi ma yana daga cikin fasikai. A cikin wannan darasi da ya gabata mun yi bayani akan manufofin sallama, inda muka yi bayani akan cewa sallama tana daga cikin muhimman abubuwa a cikin addinin musulunci, kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni akan ɗaiɗaita sallama shine hadisi na farko wanda wasu malaman tarihin suka ce Annabi ya faɗa lokacin da ya zo a Madina. Sannan mun yi bayani cewa daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sallama shine akwai haifar da soyayya a tsakanin mutane, akwai tunkuɗe kokwanto daga mutumin da zai shigo gida. Duk lokacin da mutum zai shigo gidanka, idan ya yi maka sallama, to wannan zai sa ba za ka yi kokwanto a kansa ba, saboda za ka yi tunanin cewa mutumin kirki ne. Sannan yana daga cikin manufofin sallama shine a kara al'aura, ma'ana domin wanda za a yi wa sallama ya samu damar da zai kara al'aurar da baya so wani ya gani. Sannan bayan mun yi gama bayani akan manufofin sallama, mun yi bayani akan ƙazafi, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ƙazafi, wanda abin da ake kira ƙazafi shine ka jefi ɗan uwanka da zina ko kuma da luwaɗi, ko ka gaya masa kalma da take nuni zuwa ga haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta haka, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya hana hakan ne saboda wasu manufofi. Daga cikin manufofin akwai kiyaye mutuncin mutane, sannan kuma akwai kare shi wanda za a yi wa ƙazafin daga zato mabambanta daga mutane. Saboda duk lokacin da aka jefe shi da zina ko aka jefe shi da luwaɗi, to wannan zai taimaka ya zama cewa kowa ya dinga zaginsa ko kuma ya dinga gaya masa maganar da ya ga dama. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada cikin abin da muka faɗa na daidai, abin da kuma muka yi kuskure ko kuma tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Insha Allahu ta'ala, matuƙar kuna tare da mu, to za ku ci gaba da jin wasu manufofin na shari'a daban-daban waɗanda addinin musulunci ya ƙunsa. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.